Akwai ababen da suka shafe ta, akwai abin da bai shafe ta ba. To abin da ya shafe ta, in mun tashi za mu yi bayani, to mu tabbatar, wanda bai shafe ta ba kan mu tabbatar da shi. Zan ba da misali kamar haka. Yanzu gwamnatin tarayya ta cire naira biliyan 5-5, aka ce an ba kowace jiha a matsayin tallafi da za a siyo abinci a rabawa mutane ko wanda su waɗanda suka ce biliyan 2 ya shiga hannu, saura biliyan 3. To a ƙarƙashin wannan, idan muka ɗauki biliyan 5-5 times 37, nawa kenan? Eh, biliyan 5-5 so 37, hadda Abuja dama ita ce ta 37 ɗin ko? Nawa? Nawa? Biliyan 185. To sai gwamnatin tarayya sai ta sake cire naira biliyan 5. Kaga kasan da aka ba wata jiha ƙwaya ɗaya. Sai aka ce za a siyo gilasai ga waɗanda suke da matsala ta gani a Najeriya, za a rarraba musu. A'a, ba abin dariya ba ne, ku tsaya. Kun gana daga cikin ishkalin kenan fa. Ba abin dariya ba ne. Da aka zo aka ce an cire biliyan 5 a siyo gilasai a rarraba ga waɗanda suke suna da matsala ta gani. Farko tukunna, abin da ya kamata ku tuna, matsalar ido fa tana daga cikin ababen da Allah ya faɗe su a matsayin ni'ima. Har Allah ya ce: "Alam naj'al lahu", ashe ba mu muka sanya wa ɗan adam idanu guda biyu, wa lisanan wa shafatain? To kai da kake gani yanzu kake ganin abinci shine matsalar ka, wallahi ba za ka gane ganin ni'ima ba ce sai in Allah ya jarrabe ka dawa. A lokacin wallahi za ka kwammace a haƙura da matsalar abincin a baka abin da idan ka zai buɗe. Ban sani ba ko an fahimce ni. So babban mushkilar mu shine kullum idan abu mu ya shafa, to mu ya shafa, kowa ta kansa yake. To da gwamnatin tarayya yanzu aka ce ta ware biliyan 5 dan a siyo gilasai a ba waɗanda suka samu matsala ta gani, kai ka gode ma Allah, kai da Allah bai jarrabe ka da matsalar ganin ba. Kak ku manta fa, an cire wa'ancan biliyan ɗin da kuka lissafa ya kai biliyan 100 da wajen 80, an ce a siyo abinci don a raba mutane. To don Allah, su kuma wanda suke da matsalar ido suna da haƙƙi a kuɗin su ma a yi musu abin da zai taɓa su, ko ba su da haƙƙi? Idan yanzu za a raba abinci, kun san wani lokaci har da kokowa ana yi. Da Allah, idan an je, mai ido ne zai samu ko mara ido? Sannan idan an ce za a dinga duba maslahar kowa, kai talaka lokacin da kake abinci ne matsalarka, ai akwai masu arzikin da su ba abinci ba ne matsalarsu, ta yi titin unguwarsu ne matsala. Su kuma sai suka ce gabaki ɗaya a fasa magana abincin, a zo a yi titi. Da Allah, ya za a yi? So yana da kyau mu dinga, in abu an ɗauko shi in na alkhairi ne, mu dinga faɗaɗa tunaninmu. Kuma kada mu dinga sawa kanmu cewa wai dole abin alkhairi wai sai in ya shafe ka ne yake alkhairi. A lokacin da bai shafe ka ba, ba alkhairi ba ne. Kuma wallahi wannan shine mafi yawancin tunaninmu. Ai mun sha faɗa a nan mumbarin da wasu mumbarorinmu na karatu, akwai mutanen da za mu zo mu faɗa alherin su, mai musu addu'a, wasu ko haɗuwa da su ba mu taɓa yi ba a rayuwa. Amma lokacin da muke jin cewa sun yi wani abu wanda yake na a yaba musu ne, mun zo mun yaba ko mun ci addu'a al'umma ta musu wa. To haka wannan abin ta ma yi tunanin cewa bari akwai wasu wanda suke matsalar su na gani ne, su kuma wannan shine abin da za a yi musu. Ko kai da kake da gani, kai kake da haƙƙi kaɗai, wanda shi kuma yake da matsala bai gani, shi bai da haƙƙi. To ya kamata mu dinga faɗaɗa tunani. Dan na ga sanda na ɗauko maganan, na ga an ɗan yi dariya, amma dai yanzu na san mutane sun gane abin da ake nufi. To irin wannan abin idan gwamnati ta ɗauko shi na alkhairi, mutane binta suke yi da addu'a, Allah ya sa alkhairin ya tabbata. Kun san na cikin matsalar da muka samu ha, wallahi wani lokaci ko addu'a ka ce aiwa shugabannin nan, wani kallon abin yake wani iri. Sai ya koma kawai muna yin karatu ne don mu tara mutane, ba don mu taro mutane ba. Tara mutane shine yanzu kana so ka tara mutane, to ka zo kai ta zagin shugabannin. To in kai haka za ka tarawa. To mu kuma ba muna karatu ba ne don mu tara mutane, muna karatu ne don a tarowa.
To wanda ya fahimci wannan saƙon, to ku gane a matsayinku na jama'ar gari, daga cikin haƙƙin da su kuma shugabanni suke da shi a kanku, ku dinga yi musu addu'a ta alkhairi. Wallahi NEPA Najeriya yanzu an tabbatar da cewa daga cikin dalilin da ya sa ta yi tasirantu gurin lalacewa a Najeriya akwai mugun baƙi da baƙin fata da mutane suke. In an ɗauke wuta su ce tsinannu sun ɗauke, in an kawo su ce tsinannu sun dawo da ita. Ba haka ba ne? To wannan mu shine saƙonmu na farko. Saboda haka mu wannan ɓangaren muna musu addu'a gaskiya, wayanda taimakon ya shafa. Sannan sai matsalar abin da ya shafi wato yajin aiki da ƙungiyar ƙodago aka ce za ta yi. Yaushe ne? Malam Shano ne, yaushe ne? Gobe. Gobe Talata ko? To na farko dama kuma ya san mawkifin mu ba mai da zanga-zanga ba, musamman a Najeriya, sannan musamman a halin da ake ciki. Dan ba dole bane idan sun fara da sunan yajin aiki a ƙare lafiya. Akwai waɗanda suna zaune ba su da aikin yi, kuma dukiyar mutane sha'awa take ba su. Sannan abu na biyu, sai daga baya na fahimci maganan da Nastura'i cewa su suna da dalilansu da yanzu ko ƙungiyar ƙwadago ta ɗauko yajin aiki ba za su shiga ba. Yanzu shi wannan shugaban hukumar ta yanzu, lokacin da aka ci an cire subsidy na farko, 'yan jaridu sun tara mai kyamarori har kuka sai da yi. Amma ana shiga ɗaki da shi aka yi kuskus, shi kenan. Da haka in mutanen gari suka biye ma ƙungiyar ƙodago, billahi allazi la ilaha illa huwa, za su ƙara jefa su cikin matsala ne. Kuma wallahi masalihun kansu ne ke gabansu, ba masalihun talaka ba. In mutane to naji ku faɗa min, tun da suke yajin aiki a Najeriya, faɗa min wace maslaha suka taɓa kawo talaka. Yanzu in suna neman a ƙara albashi ne saboda wannan matsalar, kun san cewa ababen da ake siya ana jin cewa an ƙara albashi, mutum nawa ne suke karɓar albashi a Najeriya? Mutum nawa ne ma'aikata? Wallahi da an ci an ƙara albashi, to bala'i kuma ƙaruwa zai. Saboda haka muna faɗawa mutane, wannan yajin aikin da suka je suka ɗauko, wallahi ba ruwanmu da shi, ko ba za mu goyi bayansu ba, don mun fahimci mafi yawanci, ko in ce maka duka, wallahi ba dan talaka suke ba, dan masalihun kansu suke. In kuma dan masalihun kansu suke, me yasa farko da ya ɗauko gashi a gaban kyamara an kakara mai yana kuka, ashe kansa yake wa kuka? Ka san so da ga mutum yana kuka, wallahi malam kansa yake wa kuka. Sai wata matsala ta faru sannan zaka gane cewa kansa yake wa kuka. Da haka ba za mu yadda ba. A gwamnatocin baya, shekarun da Buhari yana shugaban ƙasa, shekara 8, dala sau nawa aka ƙara kuɗin mai? Sau nawa suka fito suka yi zanga-zanga? Eh, to ku rabu da su kawai. Kawai shawarar da muke ba talaka a Najeriya, ya koma ya ba Allah. Wallahi ba inda za ka samu sauƙi in ba gurin Allah ba. A tuba, ababen da ake na ɓanna a bari ko a rage, sannan a yi addu'a Allah ya kawo. Duk wani system da za a gwada an gwada, to yanzu ba inda kuma za a koma in ba gurin Allah ba, kuma a koma gurin shi zai kawo mafita. Ko ba haka ba ne? Ɗazu na saurari a Alhaji Sanusi Lamido Sanusi wajen minti 9 yana tattauna matsalar tattalin arzikin ƙasa, yadda aka yi mata kace-kace a shekara 8 ɗin da ta wuce. Wanda suka saurara suke bibiyar social media, shi zan ɗauko bidiyon zan yi ta'aliƙin san yadda na saba ainihin wato yi. Ɓanna aka yi malam a shekara 8 ɗin nan ba ta wasa ba. Abin da ya kamata a yi ba shi aka yi ba. So muna ba mutane shawara, wallahi zanga-zanga su wallahi ba za ta warware matsalar nan ba, sai dai ta ƙara ruɗa ainihin wato matsala. Wannan shine abin da muke bayarwa. Abu ne da aka zo aka gina wa mutane, aka buɗe dama, wasu mutane kawai suka arzuta a wa'annan shekaru 8 ɗin. Abin da ya kamata a yi wa ƙasar da 'yan ƙasar ba shi aka yi masa ba. Shi yasa kuka ga mun fara girban natijar yanzu. Wannan shine abin da ke faruwa. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi sai maganar abin da ya shafi matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Ita ma matsalar tsaro a arewacin Najeriya, shekara 8 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, Duk wanda ya san harkar tsaro, in ka tattauna da shi zai faɗa maka duk irin kuɗin da ya kamata a kashe. Da kuɗi kaɗai zai magance matsalar, wallahi da an magance an kashe, amma matsalar bata iya mai ba, bata iya magantuwa. So shi yasa farko tukunna muna kira ga waɗanda suke da alaƙa da waɗannan ayyuka na ɓanna ɗin ta su duba Allah, su tausaya ma kansu tukunna da al'ummar da suke rayuwa a cikinta. Idan Bafulatani ne kai a karan kankin kanka, to za ka samu matsalar nan ta shafi ‘yan uwanka Fulani. Wani lokaci za ka ga Fulanin isu isu wasu sukan yi kidnapping ɗin wasu, ko kuma a'a, Bafulatani ya je wani abu ba tare da me ba, ɗan uwansa Bafulatani ya sani. In an tashi ɗaukar mataki, a ɗauki mataki akan Bafulatanin da shi bai ma san me faru ba. Duk waɗannan ababen sun faru. To cikin abin da ya kamata a ce an yi, ya kamata a ce masu karantarwa su buɗe ƙofar tuba, a nuna ma waɗanda suke yin wannan aikin na ɓanna su tuba su dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Maganan cewa fa wai haƙƙi idan na Allah ne shi ne zai yafi, amma in na bayi ne Allah ba zai yafi ba sai in Allah ya yafi. Wannan fa maganan mutane su gane ba fa aya ba ne, ba hadisi ba ne ba. Eh, maganan qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba. Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya. Duk mutumin da idi saƙon mu ta ƙofa a buɗe take, lokaci yayi da ya kamata a ce ya tuba, ya dawo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah ya ce maka aka buɗe ƙofar tuba, inda za a yi sulhu, in sulhu yana yiwa aka yi, to aka ‘yan ƙasa suka koma zuwa ga Allah, aka haɗa haɗa da yin addu'o'i, to babu mamaki kaga Allah subhanahu wata'ala ya taimaki mutane. Bara idai irin wannan lokacin ta yi a shekarun wancan gwamnatin da ka samu, in an ce maka cikin damuna ta yi, sun fi yin ɓanna, kowa ya sani. Amma yanzu duk wanda ke bin hanya, ko da a ce kidnapping ɗin nan yana faruwa, za ka samu ya yi sauƙi a hanyoyi sama da a ce idan damuna ta a shekarun baya, tunda ko jirgin ƙasan nan da aka tare shi bara, ai cikin damuna ne aka tare shi ko? To ba mu sani ba, ta yi ba mamaki Allah ya fara haskaka zukatan wasu ne a cikinsu, suka ga su da kansu ya kamata su rage abin, ko kuma a'a, akwai mutane waɗanda Allah ya ɗorawa amanar tsaron, su suka fara bin hanyoyin da suke ganin bari su daƙile waɗannan matsalar. To kullum kowanne daga cikinsu akwai mutane guda biyu wanda suna da kishin yankin nan da kuma addinin yankin nan da kuma al'umman yankin nan. Akwai shi wannan wanda suka ba mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, National Security Advisor, Malam Nuhu Ribadu. Sannan akwai mai kula da kwamitin bayanai na tsaro da na sirri da bincike a majalisa, Alhaji Shehu Buba. To ba mu sani ba, ta yiwu ba mamaki irin hanyoyin da suka ɗauko ne watakila ike tasiri wajen daƙile matsalolin nan. To kowanne daga cikinsu ne ya faru. Wayannan mutanen guda biyu, da Alhaji Shehu Buba da kuma shi National Security Advisor, don kujerar babba ce. Asalin ma wayannan kujerun ba sa daga cikin kujerun da ake tunanin ma yankin nan zai iya samun su a lokacin da aka kafa gwamnati, wanda ke gwamnati ba ɗan nan yankin ba ne. To muna kira zuwa ga mutane da Allah, waɗannan mutanen guda biyu, matsalar tsaron nan ne ta damu kowa dama, kuma duk abin da za a yi riko da shi sababi ne wake yi. To mu koma zuwa ga Allah, mu yi addu'o'i. Wanda ake ganin sun fada cikin laifin nan, a yi nasiha inda za a buɗe cewa Allah zai karɓi tuba in an dawo an gyara. Su kuma wa'innan bayan Allah da aka ɗora musu wannan nauyin na abin da ya shafi harkar tsaron nan, to mai musu addu'a Allah ya sa ya zamanto su ne mutanen da za a amfani da su wajen magance fitinan nan a yankinmu. Mu babu ruwanmu wallahi, ko wanda ba musulmi ba Allah zai kawo a amfani da shi wajen magance matsalar nan, muna buƙatar shi. To kowaye Allah zai amfani da shi don magance matsalolin nan, wallahi muna buƙatar shi. Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi.
Ya dafa masa kuma ya shiga cikin lamuransa. Da haka muna kira zuwa ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya ta wayannan bayan Allah guda biyu, da shi Alhaji Nuhu Ribadu da kuma shi Alhaji Shehu Buba, suna buƙatar addu'o'in mutane akan wannan lamarin tsaro. Muna roƙon Allah ta'ala ya musu jagoranci, ya riƙo da hannunsu, Allah ya ɗora su akan daidai, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan kuma jama'ar gari su gane abin da nake yanzu na addu'o'i na alkhairi ga shugabannin, wannan haƙƙi ne da yake kaina yake kanka. Wannan shine me yasa zaka samu yanzu ƙasashen Larabawa, in ka dai sai ka ga yanayin ƙasashen ba irin namu ba. Da wuya ka ji malami akan mumbari ko mai karantarwa ya miƙi ya yi mummunan addu'a akan shugaba. Amma mu nan abin da yake burge mutane shine mummunar addu'a. Ka ce Allah ya kwashe mai albarka, Allah ya sa ya watan tebur shan mama, to shikenan. To za ka tara jama'a, wannan ba taro jama'a za ka yi ba. To mu kuma muna karantarwa ne don mu taro jama'a, ba don a tarawa ba, ba don a tara jama'a ba. Allah ya sa mu dace. Sai mun haɗu gobe a masallacin Ɗan Fodiyo. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam, saka alkhairi.